Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 60 na marubuciya Rahama Kabir. Tunda Batul ta samu ciki yake cikin tsananin farin ciki har baya iya ɓoyewa. Haka ya soma siyayya tun cikin yana ƙarami kamar bai taɓa samun ɗa ba. Yadda yake murnar dawowar Abdul ya ƙara masa farin ciki, wanda ya yi zargin Safina ta yi haka ne saboda kishin Batul tana da ciki, kuma shi ya ji daɗi ma don dama tuntuni yake son yaron shi ya dawo hannun shi. Kuma tun da ga Batul ya san za ta taya shi kula da shi. Kuma ya san zai samu tarbiyyar da yake buƙata saɓanin gidan Safina da ita kanta. Lokacin da ta zo masa da maganar ya raba musu gida bai yi mata musu ba don yana so gaba ɗayansu ya fita haƙƙinsu, ya yi musu duk abin da suke so in dai bai fi ƙarfinsa ba. Musamman da ya ga Safina ta saki makamanta ta haƙura, sai dai kullum cikin ƙunci da damuwa take. Hakan kuma yana damun shi, shi yasa ya ce ta zaɓa nan gidan za ta zauna ko ya sama mata wani, domin in hakan zai sa ta dawo walwalarta zai yi mata haka. Tunda har gobe yana son ta, halinta ne kawai baya so, kuma ya ga ta yi laushi. Safina ta ce masa gidan da suke ciki take so, don haka ya ce ba damuwa, sai ya ƙara da abin da take so duka a cikin gidan. Cikin sati 3 ya sama wa Batul gidanta mai mugun kyau, sai dai ba gidan sama ba ne, flat ne mai falo biyu. Falon farko nata ne da ɗakuna uku a ciki, kowanne da bayi, sai babban kicin da store a ciki. Falo na biyu kuma ɗaki biyu ne a ciki, kowanne da bayi, an zuba komai na buƙata na zamani a ciki. Sai katon farfajiyar gida don har da lambu da kuma parking space mai yawa, ga boys quarters a can baya da kuma ɗakin mai gadi a bakin gate. Hajiya sai da ta je ta ga gidan ta tabbatar da ya yi mata kafin Namir ya siya, don komai da shawarar su yake yin shi, kuma su ne suka koya mashi baya ya raba musu gida in dai zai saka Safinan farin ciki, don su ma ba wai ba sa son ta ba ne, halinta ne suke ƙi. Kuma sun ga ta yi laushi sosai ta shiga hankalinta. Tun da Namir ya zo mana da maganar sauya gida kan yi matuƙar faranta mana rai, don wallahi dama haka nake muradi. Kawai dai ba ni da yadda zan sanar da shi hakan ne saboda kar ya ga ko ya ga zai mini ne. Sannan mama da suka je gunta ni da Namir muka gaishe ta, ya tafi ya bar ni na kwana. To a hira nake kawo mata zancen ina son ya raba mana gida saboda hankalina zai fi kwanciya, saboda yadda nake jin kishin Safina kuma ita ma tana nuna nata kishin a kaina. Mama ta kwaɓe ni ta ce kana sake na yi haka tunda ya yi iya ƙoƙarinsa wajen kyautata mini. Hakan ya sa na haƙura da maganar, sai gashi cikin ruwan sanyi Allah ya amsa addu'ata, na nuna masa na ji daɗi tare da addu'ar Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Tun daga ranar na soma shiri, duk da ya ce kaya kawai zan ɗauka banda furnitures ɗin gidan, don an zuba wasu sababbi a can masu tsada. Da kyau na kamfanin MG Furnitures. Kayan kicin ne ya ce za mu ɗiba nan kicin ɗina, sai ya ƙara mana da wasu. Kwana 2 muka kwashe ana kwasar kaya, sai a kwana na uku muka tare. Kafin na tafi sai da na nemi yafiyar Safina da ƙila ta amsa mini. Banda damuwa don na san hali, sai kawai na wuce. Abdul kuwa da rigima aka raba mu, don sosai ya ce zai bi ni, Safina kuwa ta kafe ba inda zai je, haka muka tare a sabon gida. Gashi ranar ni ce da girki, cikin farin ciki mai yawa muka kwana. Da safe Hajiya ta zo tare da sabuwar mai aikin da ta samar mini da kuma direba da zai riƙa kai ni unguwa, don har yanzu ban ƙware da tuƙi ba.
Sai mai gadi na kuma na samu ya fara aikin shi. A ranar su Amina suka zo tare da 'yan gidanmu, sai ƙawayena Rashida da Malama Zainab da mutanen da nake mutunci da su. Aka haɗu aka yi walima, aka ci aka sha, sai yamma kowa ya tafi gidansa. Rayuwa ta koma dawo mana sabo, don komawa ta gidana ni kaɗai ya sa ba na jin zafin kishin Safina, sai nake ganin in baya gidana tamkar tafiya yayi. Hakan ya sa na ƙara natsuwa, na ƙara ƙiba da kyau don ba ni da matsalar komai, alhamdulillah. Satin mu 2 da dawowa mama da ƙanwarta Inna Hadiza suka zo suka ga gida, da ƙyar suka yadda suka kwana mun ɗaya, shi ma dan Namir ya saka baki ne saboda cewa suka yi za su je gidanmu su kwana da safe su wuce. Don haka gari na wayewa Namir ya ba direba motarsa ya ce ya mayar da su gida. Sai da ya cika su da kayan arziki banda maƙudan kuɗin da ya ba su. Ni ma na haɗa musu nawa 19 na arziki suka tafi muna kewar rabuwa da juna. Idan muka koma ɓangaren Salamatu kuwa, tana isa gidan Umma Kilo ta same ta ɗaki ta fashe da kuka. Na Umma ta tambayi dalilin kukanta, Salamatu ta kwashe labarin komai ta faɗa mata. Cikin faɗa Umma ta ce, "Amma kin yi wauta Salamatu, ta ya za ki tunkara Kilo da wannan maganar? Kina sane da yana da baƙar zuciya. Ai sai ki fara zuwa ki faɗa mani, ni zan san yadda zan tare shi da maganar. Kuma Salamatu, wannan maganar ba abin faɗi ba ne, ko don ki rufa wa ɗan uwanki asiri ki rufa mana mu ma. Don wallahi maganar nan in ta fito mutane suka ji, to zaman garin nan sai ya nemi ya gagare mu, sai mun zama abin kwatance ana ƙyamar mu." "To Umma, na rasa yadda zan yi na danne baƙin cikin da ya ƙunsa mani ne, shi ya sa na so hukuma ta shiga hukunta shi." "Ba ki da hankali Salamatu, sam ba ki hango abin da nake hange ba, amma ai ga shi daga faɗar ma ya ja miki saki, shi kaɗai ya ishe ki hankali. To yanzu ki tashi ki tafi gidanku ki kwana, in ya so ni zan yi magana da Aƙilu. Za mu zo har gidan a yi maganar a rufe ta, dama ba zan so wannan magana ta fita ba. Ki ja mana abin zagi." Salamatu ta ce cikin kuka, "To Umma, don Allah ki yi mishi magana ya mayar da aurenmu." "Zai mayar don bai isa ya ce ya rabu da ke ba, waɗannan yaran da kika haifa masa wa zai riƙe su? Haƙuri dai duk za mu haɗu mu yi da ƙaddara ta riga fata, Allah dai ya kyauta gaba." Salamatu ta amsa da amin, kana ta miƙe ta yi mata sallama ta wuce gidansu. Da ta isa ta samu an rufe gida, don haka ta shiga bugawa. Habib da ɗakinsa yake kusa ya fito ya buɗe mata. Yana ganin ta ya matsa mata ta wuce. Don har wani tsoron ta yake ji. Ya ƙara rufe gidan ya koma ɗakinsa. Salamatu ta shiga ɗakin Umma da aka tura ƙofa ba a rufe ba, ta samu guri ta zauna. Sai Lawisa da Umma suka bi ta da kallo kafin su yi magana ta fashe da kuka tana cewa, "Daga faɗa ƙila labarin ɓarnar da ya yi, ya ce ya sake ni na bar masa gidan shi. Wallahi yaya Habib, tsakanina da kai Allah ya isa, ba zan yafe maka ba wannan zargen baƙin ciki da ka ƙulla mani." Umma nan nauyi ajiyar zuciya ta saki tana cewa, "Allah ya kyauta ya gajarce mana wannan jarabawar." Amin, Lawisa ta faɗa, sai suka yi shiru suna sauraron shashshekar kukan Salamatu. A wannan daren ba su rintsa ba Salamatu. Habibu da Umma yadda suka ga rana haka suka ga dare. Lawisa ce ta samu bacci saboda tana da tarin gajiya a jikinta, kuma ita bata cika tsananta damuwa ba. Da safe sai ga Umma Aƙilu da shi kansa sun zo, gaba ɗaya suka zauna a falon Umma. Bayan gaishe-gaishe sai suka yi wa Umma ya jiki, ta ce da sauƙi, sai ga Habib ya shigo ya samu guri ya zauna. Na Umma Aƙilu ta ce, "Hajiya, mun ji magana mara daɗi da ya faru, Allah ya kyauta ya sa mu ci jarabawa. Dalilin zuwan mu ma kenan don yi wa Aƙilu faɗa a kan sakin Salamatu da ya yi. Ba kyau yanke hukunci cikin fushi, kuma laifi ma ba ita ta aikata ba.
Shi ya sa na saka ya mayar da ita, kuma ina so wannan maganar mu taru mu rufe shi, don wallahi in muka bari ta fito zaman Kaduna sai ya gagare mu. Ni ma abin da nake ta yi wa Salamatu hange kenan, amma ta ƙi yarda, tana ganin tona maganar shi ne mafi soyuwa a gare ta. Cewar Umma cike da damuwa. To Hajiya, ai dole mu yi haƙuri da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, tunda wannan abin ya faru ne bisa alhakin ƙanwar Batula ne. Don haka in ma akwai maganar da nake so ta fita a hukunta Habib bai wuce na Hibba ba. Amma maganar Zainura mu rufe ta a tsakaninmu don mu tsira da mutuncinmu, in ya so sai mu aurar da ita tunda ta kai Munzali a auren da ake yi. Akwai ƙanwata Zaliya da suke nan Marabar Jos, ita ɗin ɗiyar kawuna ce da ɗanta Nura. Ya nuna yana son Zainura, ni na ce ba za mu ba shi ba, makaranta za ta yi. To tunda abin ya zo da haka ina ganin zan yi mata magana mu ce mun yadda ya aure ta, asirinmu a rufe, sai mu yi mata gyaran da ba zai gane ba an tabbatar, tunda wani waye ba wani wayayye ba ne, ba lallai ya gane. Kuma ba faɗa musu zan yi ba, Allah ya gani ba mu cuce su ba, mun yi ne don namu asirin ya rufu, kuma yaro shi ya ce yana so. Amma kuma hakan ta kasance zan ji daɗi, kin ga Allah ya rufa mana asiri, cewar Umma. Nan Salamatu ta ji wani sanyi a cikin ranta don sosai dama auren Zainura ya tsaya mata a rai, sai ga shi abu ya zo cikin sauƙi. Duk da ba yanzu ta so ta yi mata aure ba, ta so a ce ta samu karatun zamani ita ma. Amma so ba samu ba ne. Habib kuwa sosai hakan ya faranta mashi rai, don gaskiya dama ya fi damuwa da Zainura saboda gudun abin da mutane za su ce. Maganar Akili ya katse su da cewa, "Ni fa gaskiya dole ne Habib ya je ya baiwa iyayen Batul haƙuri, su san shi ne ya wa ƙanwar matarsa fyaɗe. In ba haka ba wallahi ƙaddara ba ta gama faɗa mana ba, tunda alhaki bibiya yake kamar karmami, ba mu san inda za ta tsaya ba. In sun yafe ko kuma suka buƙaci hukuma sai a kai shi a masa hukunci. Kun ga an daƙile maganar alhaki ya tsaya a kan shi." Wannan gaskiya ne, ai Hajiya haka za ku ɗunguma ku je gidan su yarinyar nan ku fallasa wannan maganar. In sun yafe to, in kuma ba su yafe ba wallahi sai su yi abin da zai kwanta musu rai, kwanta musu a rai. Cewar Umman Aƙilu. Umma ta gaskata maganar su ta kuma ce dole za su je gidansu Batul, amma sai in ta kuma samun sauƙi. Habib da haƙuri ya ƙara ba su ya kuma ce ya yarda zai je gidansu Batul ɗin ya faɗi abin da ya aikata, ko ƙila zai samu rangwame daga hukuncin Allah. Haka suka ci gaba da tattaunawa har Aliya ta zo aka sanar da ita shawarar da aka yanke, ita ma ta ce hakan shi ne daidai. ‘Yan uwa, bari mu waiwaya ɓangaren Saratu. Sun je gidan Habib don su kwashe kaya sai suka gan shi a waje a tsakar gida. Allah ya sa ba damuna ba ne da ruwa ya lalata kayan. Suka kwashe su tsaf suka saka a mota suka wuce gida. Bayan an juya kaya a tsakar gida yayanta ya shigo ya samu mama a falo ya shiga faɗa akan sakin da aka yi wa Saratu. Su dai sun kasa magana don mama ta ce dole za su haƙa rami su binne maganar, in ba haka ba asirinsu ya tono kuma sun jawo kansu abin zagi. Bayan kwana 2 mama da Saratu suka je wani ƙaramin asibiti suka ba da kuɗi aka cire wa Saratu cikin jikinta, don cewa mama ta yi gwara su ji da ɗaya, ba zai yiwu a raini cikin malam a karo na biyu ba. Sun yi dace cikin ya fita, don haka suka dawo gida ta yi jinyar kwanaki da ta wartsake ne suka shirya zuwa gidan malam ai wacce za a yi. Malam tun da ya je asibiti ya kai masa gwajin jini wanda a ciki an samu yana da cutar ƙanjamau, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, nan suka ba shi gado suka saboda ciwon da ke jikinsa. Sai da ya jinyar mako guda kafin suka sallame shi ya koma gida. Nan kuma iyalinsa suka ci gaba da kula da shi, jiki ana neman sauƙi amma sai ƙara rikicewa yake.
Abu ya zama sai dai a kwantar a tayar da shi nan fitsari. Tunda aka gano yana da cuta mai karya garkuwar jiki, sai jikinsa ya rikice kamar cutar tana jira a bayyana ta ne. Uwar gidansa ita ce take ɗawainiya da shi, amaryarsa bata shiga harkarsa ba, fita take tana buga runs ɗinta da iskancinta da maza. Kuma malam ya sani, sai dai ba shi da yadda zai yi, kuma an ce duk abin da kai sai an yi maka. Duk abin da ka aikata da matar wani sai an yi da naka. Ga rama nan sosai ya yi na ciwo gwanin tausayi. Har ya mance da harkar malanta. A cikin wannan yanayin ne Saratu da mama suka samu malam. Da suka shiga cikin ɗakin matarsa da yake jinya, sai matar ta fito ta ba su waje. Mama sai da ta toshe hanci saboda warin da malam ke yi, ta kalle shi cikin damuwa. Mun zo da damuwarmu sai muka same ka cikin taka damuwar. Dama an ce Ubangiji tun a duniya yake fara hisabi. Ga shi ba a je ko ina ba, duk muna girbar abin da muka aikata. Mun zo akan maganar ɗan Saratu ne da talakawa Habib. To asiri dai ya toni, shi ne muka zo mu yi magana akan yaron, ya za mu yi da shi? Kuma cikin da ke jikin Saratu mun cire shi. Wallahi ni dai sai dai na bar muku yaron ku riƙe shi, don ban san ya zan yi da shi ba. Kun ga halin da nake ciki, abincin da za mu ci ma da ƙyar muke samu, don komai na ya ƙare a neman lafiyata. Kuma Saratu, ke ma ki je a yi miki gwajin ƙanjamau don ina da ita. Ƙanjamau? Na shiga uku na lalace, daga wannan sai wannan kuma, cewar Saratu tana matsar kwalla. Mama kidimewa ta yi tana salati, ta kasa cewa komai sai miƙewa ta yi. Saratu ita ma ta miƙe tana yi wa Malam Allah ya isa, haka suka baro gidan shi cikin tashin hankali. Washe gari da sassafe Saratu ta je asibiti aka yi mata gwajin HIV. Cikin ikon Allah kuma aka samu tana da shi. Wani irin zubewa ta yi a ƙasa tana kwarma ihu tana ta shiga uku ta lalace. Da ƙyar nasu suka lallaɓa ta ta yi shiru, har ma suka sada ta da wani likita. Ya mata bayani akan ciwon, wanda in ta bi ƙa'idar shan magani za ta jima bai nuna a jikinta ba, kuma babu wanda zai gane haka in ba ta faɗa mishi ba. Sosai ta tuba da nadamar abin da ta aikata, don wallahi ta shiga cikin hankalinta. Ta gane Allah ɗaya ne, ba wani bayan shi. Ko da ta dawo gida ta faɗa wa mama, ita ma har da kukan baƙin ciki. A ranar sai da mama ta yi sadakar abinci da neman yafiyar Allah akan abubuwan da suka aikata. Ya sa ƙaddarar su ta tsaya a haka. Dole suka saduda suka rungumi ƙaddara hannu bibbiyu, suka riƙe yaron malam da ya bar musu ƙazamin tabo da ba za su taɓa manta da shi ba. Kuma suka fita hanyar Sabib don sun san su ne ba su da gaskiya, su dai ga aya iya ganinsu suna gani. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen labarin nan na Alhaki. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake muku fatan alkhairi kuma nake ce muku bisalam, mu kwana.